أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Yan uwa masu sauraren mu a cikin wannan kafa mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Babu shakka bayanai sun gabata game da al'amura da ke faruwa na cin zarafi da walakanci ga Mujaddadi Dan Fodiyo, Allah shi kara mai yadda. Sanin kowa ne Mujaddadi Dan Fodiyo, Allah shi kara mai yadda, mutum ne musulmi mumini mai biyar sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda littattafan Shehu Usmanu da ayyuka ne suna tabbatar da Shehu Usmanu yana biye ga sunnan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Tun lokacin da Mujaddadi ya gabatar da jihadi, ya kafa daula ta musulunci wadda ke tahiya ala kitabi was sunnati wal ijma, mutane suna biye da Mujaddadi Dan Fodiyo, ana zaune lafiya, akan zo ziyarar Mujaddadi Dan Fodiyo a Hubbare, Allah ya kara mata tsari daga shirin makiya da mahasada, a zo a yi ziyara. Wannan ziyarar da ake ba bisa ga jahilci ake yin ta ba. Shehu Abdullahi Mai Gwandu, Allah shi kara mai yadda, Abdullahi ne Fodiyo, wanda yake ko haukar ilimi ta san Mallam Abdullahi Mallamina. In ka diba littafin Mallam Abdullahi Mai Gwandu kana tabbatar da haka. Ya yi littafi wanda ke kira Liya'ul Qawaid wa Nashr al Fawaidi. A cikin wannan littafi Mallam Abdullahi Mai Gwandu ya kawo yadda ake ziyara ta waliyyi. Ya faɗi idan ka zo a wurin ziyarar wali, bayan ka yi gaisuwar da ake a makabarta, ka zauna a gaban waliyi kusa ga kafaɗunsa ko kuma kansa, ka karanta attahiyatu lillahi, azakiyatu lillahi, adayyabatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, ka maimaita assalamu alayka ayyuhan nabiyyu sau uku, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, assalamu alayka ya waliyullahi, ko assalamu alayka ya Shehu Usmanu wa rahmatullahi wa barakatuhu, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Daga nan idan ka iya addu'ar da ake ta ziyara, ka karanta Allahumma bi haqqi lazina idza nazarta ilaihim sakanaka da buka, wa bi haqqil hafina min hawli arshi, wa bi haqqi awliyaika haythu ma kanu sharqan wa garban wa jawfan wa qiblatan, wa bi haqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa bi haqqi waliyuka hadha aqdi hawaiji. Mala Aurla Mai Gondo ce idan ka karanta wannan addu'ar, kai wannan tahiya, Ubangiji yana mai da ruhin mamacin nan wali da ka zo ziyara, shi kuma ya roƙa ma Allah buƙatunka. Kaga ba cewa an ka idan ka zo ziyara ka zo bauta na ga Shehu Usmanu ko ka zo bauta ga wani wali wanda yake ziyara abu na sananne, kuma su da kansu suna kawo hadisi, manzo Allah ce na hane ku akan ziyarar kaburruka lokacin da ba a fahimci addini ba, yanzu ko ku je ku ziyarce su. Don haka manzo Allah ya ba da dama, izini na mutuliki cewa a je a ziyarci kabarurruka. In an zo wurin kabari mai ake addu'a? Ake ta neman rahama. Daga nan ka roki Allah buƙatar ka. Wannan malamai sun tabbatar da haka. Mujaddadi Dan Fodiyo, Allah shi kara mai yadda, ya rubutu akan haka. Sarki Musulmi Muhammadu Bello ya rubutu akan haka. Mujaddadi Dan Fodiyo ya yarda da tawassuli da manzon Allah, yana kamun kawar ce Allah da albarkar manzon Allah kai min kaza. Wani wuri ma yakan ce Allah da albarkar Shehu Abdul Qadir. Shi ma Shehu Abdullahi Mai Gwandu a cikin littattafansa da dama ya yi tawassuli. Kuma kamar yadda Shehu Usman yake cewa bijahi indaka, shi ma Shehu Abdullahi Mai Gwandu a cikin wannan littafi Liyaul Qawaidi a ƙarshe sai da ce Allah ina neman ka da alfarma annabin ka Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To wannan abubuwa ne tabbatacce a shari'a. To sai su zo suna abubuwa wanda yake da jin maganganun waɗannan mutane ka san hasara ce suke ga Mujaddadi Dan Fodiyo. Musa Lukuwa ya hito ga hili ya huɗu cewa Hubbare ana ɗawahin kabarin Shehu Usmanu. Abinda ɗawahi kowa ya sani, ko baka zuwa maka kana gani ga TV, ɗaki gashi ga hili kana zagaya te ka kai ka dawo kana shuɗowa gare shi, shi ake ce dawahi. In ka shiga hubbarin Mujaddadi Dan Fodiyo, ga ta nan hubbare buɗe take, kowa ya zo ya gani. Zaka ga cewa kohar da ka shiga na haka ya tuwa babu inda aka zagayo kabarin Mujaddadi Dan Fodiyo. Sannan kabarin Mujaddadi Dan Fodiyo da an killace an kai wannan aiki a kai ne an ka kare, wato an kare ne saboda gudun kada jahilai su zo su aikatar da abin da shari'a bata yadda ba. Wannan ya faru a Madina idan ka zo a kabarin fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda ke ci kabarin manzon Allah zagaye shi ma an kai rubutun ayoyin Alkur'ani da wasu salatuttuka da zikirra da ruwan gwal, wanda ke damuna da hali damu ma na haka zamu a kabarin Mujaddadi Dan Fodiyo. Haka duk wanda kaje ya ce a to a rusa kabarin Mujaddadi Dan Fodiyo, to yana iya cewa a rusa kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ille suna gudun haɗuwar ga magana saboda gudun kada a fahimce su. Mutanen nan su zo suna maganganu, a zo a ce Shehu Usmanu bautar da aka yi mai da shirkar da aka yi Hubbare ko Lata da Uzza ba a wa ita, ya ce Hubbare kamar Uzza, Gwandu kamar Lata, Wurno kamar Manata.
Ai ya cancanta da kwatanta hubbarin Sokoto da Lata, a kwatanta ta Gwandu da Uzza, A kwatanta ta Wurno da Lata, Manata.
Waɗannan bayan Allah sun ga ɗauke, sun ga ba da rayuwarsu wurin ɗaukakar da kalmar la ilaha illallah, suna waɗannan mutane ke cima mutunci. To wai har a zo a ce Musa Lukuwa, in an yi magana a ce ana neman hitina. Musa Lukuwa ɗin nan ba kowa na ba, ko a Mabera akwai wanda bai zuwa masallacin Musa Lukuwa. Ba kowa na ba, ille fasiki ne, ɗan biɗa wanda bai da aiki ille lalata addini. Kuma alhamdulillah, Murtala Asada, Murtala Asada yaro haki, ko ga karatu baka san komi ba. Abin da nake so in tabbatar muku, lokacin da Murtala Asada ni magana cewa Allah ya gwada min na yi rawa bisa ga cikin Lukuwa, na ce zan roshe masallacin Lukuwa, Murtala Asada ya zo an ce shi dan bala'i ya mai da min martani, ya ɗauko gida ya ce ina kai mata gagi, ya yi ɗubuwa ya ce yaron gwamna nake, illa ta wai na yi addu'a ga gwamna, na ce Allah ka taimaki gwamna. Maganganu na rashin hujja, shawa an kai magana kai hujja. Na dawo daga baya na faɗa ma duniya cewa Murtala Asada fasiki na. Murtala Asada fasiki na, ya taɓa ɗauke yarinya ya kai ta Ambeku wata 6 shina zina da ita. Sannan Murtala Asada duk da ƙuruciya ta samartaka da yi, idan ka zo Tsame Yaro, masallacin Garka Altina Daudu, hannun hagu ɗaki na nan har yanzu ba a rushe wani ɗaki ba. Murtala Asada na ya samartaka kuma nan ya sa ɗiyan mutane shina zina da su. Don haka Murtala Asada tsohon fasiki ne. Lokacin da na faɗa kuma na faɗi Musa Lukuwa sha luwaɗi, sai Murtala Asada ya zo wurin mai martani, wai martanin da za a mai sai an ka ce wai babana Garba Sa'i, mallamin cibbuna, mallamin kaza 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 kaza, amma ya ta mahaukaciya da. To misali inda za ka gane cewa babu hujja. Sha Murtala shi hito shi waɗi cewa shi bai taɓa zina ba, bai taɓa waɗanga abu da an ka ce ba, da yarinya da ya taɓa lalatawa a nan Tsamiyar Yaro. Duk abubuwa sai ya hito shi ƙaryata, ya ce Lukuwa bai luwaɗi ba. Shi ado wasu ya toce wai mahaifiya ta mahaukaciya ta, mahaifiya ta wallahi bata taɓa hauka ba har ta koma inda Allah. Don haka alhamdulillah, shi mahaukaci ma ga shari'a habe da alƙalami. Don haka in ana bi da aibin mutum, bai cikin abin da aka ɗauko a ce mahaukaci, a ce wani mahaukaci na ko uba ne mahaukaci, bai cikin abin da aka ɗauko ga shari'a. Don Annabi Muhammadu ya tabbatar mana ga shari'a ta musulunci cewa mahaukaci bai da alƙalami. Duk abin da mahaukaci duk da Allah bai kama shi. A ga mahaukaci shi na da wata dama da ya samu ta daban. Don haka a je magana hauka, ni ma ya tabbata taɓa hauka ba wallahi. Ka zo ka faɗi cewa abin da na faɗi ƙarya ta, kuma wallahi Murtala Asada, na rance da girman Allah, ya cimma wani mallami da yaka ganin mallamin sunna na, ya zo ya sallama ma mallamin, mallamin ya hito bakin garka sun ka zauna bisa ga zabuwa, ya ce mai wallahi mallam ƙara ni kawo ma, ina so in ban masallacin Lukuwa, in ban wa'azi gidan Lukuwa. Ya ce misa, ya ce saboda na yi wa'azi akan luwaɗi, yan majalisar Lukuwa duk mai su yan luwaɗi na sun zo sun tsane ni. Murtala in ya kai ɗa shi hito ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa bai faɗi majalisar Lukuwa yan luwaɗi na ba. Shi hito mu yi mubahala, ka ce billahi allazi la ilaha illa huwa baka taba hudin magana ga cewa majalisar yan Lukuwa duk yan luwaɗi na ba. Don haka Lukuwa mutumin banza na. Lokacin da Lukuwa ba wara sa aka kan mai saboda yana izgili ga addini, yana cewa ana arwala da minerals, ya ana tadda sallah shi sa hannu shi taba gaba gare, ya ce wacce babu arwala ta a ce mai ahlari ya ce a tadda sallah. To tun wannan lokaci 2001 da ya hito bai da gidan kai ne, gwamnati ta kore da gidan da yake ciki, duk inda ya tafi yawo sai a hana mai gida saboda bakin ciki ne. Akwai Sadiq Yabo, Allah ya saka mai da alheri, shi ya ara ma Lukuwa gida saboda ganin wanda ya tagayyara bai da gida. An ka dawo lokacin gwamnatin Alu, an ka zo za a wa Lukuwa masallaci, an ka sai har gidan da an ka dace wallahi ba a sa gida ne cikin masallaci don bai da wani. To shi amare zaune wannan masallacin cikin ɗakin Allah masallaci ne yake. Don haka ɗakin Allah na wanda ya kamata kuma a anshi wannan gidan a mai sai cikin masallaci. To wanga Sadiq Yabo shi a sakataren Lukuwa, Sadiq sakatare ake kira na yaran COE. Bayan sun samu saɓani da Lukuwa, yanzu maganar da ake ciki wallahi ba su koga maciji da Lukuwa. Ya taɓa fakin ɗin mota bakin garka ta tunda gida ne na ya raba ya ba Lukuwa rabi, gina sula take. Wallahi da mota ta ɗan zunguro kaɗan garkar Lukuwa, ɗan ɗan Lukuwa ya taho ya sa duci ya fashe mai gilas, ya ce don me za ka kawo mota bakin garkar ubanmu? Abin da ya yi mai kenan. Ko manzo Allah sama ya tabbatar da cewa bai da imani. An ka ce wani na ce wanda makwabta ne ba su aminta daga sheri ne ba. Don haka Lukuwa makwabta ne yana kuka da shi. Lukuwa abubuwa shi kai na izgili kuma yana ganin shi dan sunna na. Hatta da ittifaki da mallamai sun kai na cewa rubu dinari abin da aka sadaki da shi, wallahi Lukuwa ƙasa da shi shi kai. Wanda ya ga dama 5,000, 3,000, 10,000 haka shi ba da ɗiya ne don shi gwadi ya kai shina jayayya. Sannan Lukuwa ga hili yake jayayya da Alkur'ani, ya ce ai wani ya ce mai Ubangiji ya ce ku yi wa'azi ta hanya mai kyawu ta da kyautatawa, ya ce an ƙi din, an ƙi din. Wannan magana Alkur'ani da cewa ka yi wa'azi bisa ga hanya mai kyau ta kyautatawa. Ko manzo sama ya ce an aiko ni don in cika kyawawan ɗabi'u.
Don haka ba su da aiki ille kazahi. Dama tun farko na haɗa muku cewa in kai magana abinda suka kuri da shi a ce ma fasiki ko a ce ka wallahi in ka shekara 1000 kana bacin uwaye na ba zan juya ba, don ni na san Mujaddadi Dan Hodo ya yi uwaye na, kuma inda babu Shehu Usmanu wallahi da uwaye na ba su da girma. Don haka ka aji, ni ba na zo wurin nasaba ba ko neman wani girma. In kana son ka san amma hina, ka je gidan tarihi ka tambaya wa Amal Abdullahi Nasa'i. Ba sai ka tsaya ƙarya an baka labari ko cewa Garba sa'i amma hina Garba kaza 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 yayi kaza. Ka tafi gidan tarihi ka tambaya wa Amal Abdul Nasa'i, ka samu Shak Isa Talata Mafara, ka samu CD ACD, ka tambaye da Tamasu Ibrahim, ka jiya wa Amal Abdullahi Nasa'i. Wannan ya ishe ka. Amma kai mahaifinka babu wanda ya san shi a Sokoto, dan suna wurin aikin kamun kihi ya kwasu ciwon sanyi wanda yake in ya to shi na hitsari har kuka shi kai wurin boli. Na haka wannan kaje kai ta abin da haka. Sannan Murtala, abin da baka sani kai mu wanda bugun gana muka son mu yi mahaifiyarka ba zawara da Rabi. Don haka bari mu samu wani tsoho shi taimaka mata shi arme ta. Mun san wanda ta so ta arma ya ƙi armenta har ya koma ga Allah. Don haka Murtala, rashin mutunci da ka haƙuri mun yi ka iya rashin mutunci. Addini bai koyar da rashin mutunci ko zage-zage ba. Don haka mu abin da muka kira hujja, ka tabbatar da cewa Mujaddadi Dan Fodiyo ya hi ka, ya hi uwarka, ya hi ubanka, ya hi uban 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 ubanka. Don haka wallahi akan Mujaddadi Dan Fodiyo duk wanda ta ga zama sai dai ta zama. Don haka muna faɗa mutane, ko dai ku bar Mujaddadi Dan Fodiyo ku zauna lahiya, ko ku ki bari, wallahi ku gamu da ayatullahi ala lukuwa mun mazu'ul kata'ibi laysu bani galibin. Don haka wannan nake faɗa muku, ina kira ga mutane su sani ga abin da ake ciki. Waɗannan suna nan sun yi shiri za su kaskanta malamai, su haɗu malam wani kaza ya kai, malam wani kaza ya kai. Inda za ka dibe rashin hujja na mika magana mallam na ta'ala, Allah shi mai jin kai. Mallam na ta'ala baka san shi ba, baka yi yayi da shi ba. Ma ya mallam Nura Hausa, mallam na ta'ala ta kai saboda sanin fiqihu ne. Mallam ɓoye Allah shiga ta mai ka aika shi raba gado. Amma ka to ka ce wa mallam na ta'ala mai lage har ya koma ga Allah ko a halar bai iya ba, ka to ka ɓaci mallam baba mallam Bello Kowa. Baka da aiki ka ille saboda ba dan kowa kake ba, mara kunya kaskantacce iya haka ɗauko uwayen mutane ka ɓace su. To mu mun sadaukar da bacin uwayen mu akan kariyar Mujaddadi Dan Fodiyo, Allah shi ƙara mai yadda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.